Wani magidanci mai matsakaicin shekaru ya yasar da matarsa da ke jego Evelyn a wani asibitin kuɗi da ke Okpokpo, ƙaramar hukumar Ogbaru da ke jihar Anambra, inda ta haifi 'yan uku. Sunday Odinake, ɗan asalin Oberekwem da ke yankin Ihiala, ya gudu ya bar gidansa na namba 15B Oboduoku Road saboda bai da ƙarfin biyan kuɗin asibiti. Masu iya labarai ta tattaro cewa tuni ma'auratan suka haifi yara huɗu waɗanda aka cire daga makaranta saboda rashin kuɗin biyan makaranta. Ya ce, "Kafin na aihu 'yan uku babu abinci a gidan, ina siyar da ruwan leda, sannan mijina bai da aiki. Wasu lokuta yakan yi buga-buga waɗanda ciki ne muke cin abinci. Muna rayuwar neman na sawa a bakin salati ne, sai dai kuma ga zuwan 'yan ukun sannan lamarin ya ƙara taɓarɓarewa. Mijina na da ƙorafin yadda zai iya ɗaukar nauyin mu tun ma kafin na aihu, inda yake da zaton ɗaya zan haifa, amma ganin su uku, gashi muna da yara huɗu dama, sai ya gudu. Kimanin makonni 2 kenan. Abun baƙin ciki ba shi da waya balle a neme shi ta nan. Ina da tabbacin mijina ya yasar da mu ne saboda kuɗin asibitin 450,000 da ake nema ya biya domin ya mayar da ni asibitin ƙwararru sakamakon matsala da na samu." Ms. Odioka ta ce ‘yarta wacce ke zuwa gida tana kawo musu ruwan zafi na wankan 'yan ukun ta ce bata ga mahaifinta ba. Ta ƙara da cewa yarinyanta ta ce wani ya faɗa mata cewa mahaifin ya rantsare ba zai dawo ba har sai ya tabbatar da an biya kuɗin asibitin. Ko da yake mai jegon ta yi nasarar haɗa 50,000 daga 'yan uwa da abokan arziki, ta roƙi matan gwamnan jihar Miss Ebelechukwu Obiano da ta taimaka mata. Kafin mijinta ya tsere, ya gabatar da wata wasiƙa zuwa ga matan gwamna a ofishin kwamishinan harkokin mata da jin daɗin ƙananan yara cewa an haifi 'yan uku kuma ina buƙatar taimako, amma babu amsa. Ƙila wannan ne ya sa shi guduwa saboda matsi, in ji ta.